Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci wannan tashar tamu, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Da yardarsu muke saduwa, in ji magidancin da ke zina da 'ya'yansa mata biyu. Wani magidanci mai 'ya'ya shida mai suna Peter Ayemoba da aka kama saboda yana saduwa da 'ya'yansa mata biyu ya ce, ya fara saduwa da su ne tun bayan rasuwar matarsa, wato mahaifiyarsu. Ya kuma ce da amincewar 'ya'yansa ne yake saduwa da su, ba tilasta su ya yi ba. 'Yan sandan jihar Neja ne suka kama Ayemoba a wannan makon bayan 'ya'yansa biyu masu shekara 22 da mai shekara 20 sun yi ƙararsa zuwa wani ɗan uwansu da ya kira 'yan sandan. Da 'yan sandan suke yi masa tambayoyi, Ayemoba ya shaidawa 'yan sanda cewa ya fara saduwa da 'ya'yansa biyu ne tun bayan da matarsa, wato mahaifiyar 'ya'yan ta rasu shekara 7 da suka shuɗe. Ya ƙara da cewa ya fara saduwa da 'ya'yan kimanin shekara 7 da suka gabata bayan matar tasa ta rasu a shekarar 2013. Rasuwarta ta gigita shi, bai san lokacin da ya fara saduwa da 'ya'yan nata ba. Bayan rasuwar matata na shaƙu da 'ya'yana har ta kai ga na fara saduwa da su. Ba zan iya faɗin dalilin da ya sa na yi wa 'ya'yana hakan ba. Kawai zuciyata tana raya mini cewa ba ni ne mahaifi na farko da ya fara saduwa da 'ya'yansa ba, a cewar Ayemoba. Ya ci gaba da cewa, bayan rasuwar matata ne na fara sha'awar 'ya'yana. Nakan je ɗakinsu mu yi wasa, daga nan kuma muka fara saduwa, amma da amincewarsu. Duk lokacin da suka nuna ba su so, nakan faɗa musu cewa ina ƙoƙarin ganin mun shaƙu ne tun da mahaifiyarsu ta mutu. Wasu lokutan nakan yi barazanar zan kashe kaina idan ba su bari na sadu da su ba. Wata rana na yi musu misali da Lot a Bible da ya sadu da 'ya'yansa kuma Allah bai hukunta shi ba. Na faɗa musu ba laifi ba ne shi ya sa aka rubuta a Bible. Matarsa ta biyu da 'ya'yansa maza huɗu ba su san abin da ke faruwa tsakaninsa da 'ya'yansa mata ba, inda ya bayyana cewa, ‘Ya'yana mata sun matsa min na sake aure, amma duk da haka nakan sadu da su a duk lokacin da na samu dama. Akwai buƙatar in tafi in nemi taimako don abin da na aikata ba lafiya ba ne. A cewarsa, da yardar 'ya'yansa mata yake saduwa da su. Da amincewarsu muke aikata abin da muke yi. Abin da ke ba ni mamaki shi ne tsawon shekarun da muka yi muna saduwa cikin farin ciki, kwatsam kawai sai suka yi ƙarata wurin ɗan uwanmu, shi kuma ya gayyato 'yan sanda. Na yi mamakin abin da suka yi, wataƙila dai tura ta kai bango ne, saboda haka a zartar min da hukuncin da doka ta tanada. 'Yan sanda sun ce za a gurfanar da shi a kotu nan ba da daɗewa ba.